Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wani hadimin gwamnan jihar Kaduna ya bayyana gaskiya game da lamarin kes ɗin Seaman Abbas Haruna. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ko da yaushe sunana Malam Sa'id Idris Dibis, mataimaki na musamman kan harkokin wasanni na gwamnan jihar Kaduna, wato Sanata Uba Sani. Wannan maganan ba ta maganan ofishina ba ne, magana ce wanda ta jawo hankalin al'ummar Najeriya gaba ɗaya a mako ni 2 zuwa yanzu kan wani lamari na kan wani Seaman Abbas Haruna, wanda matarsa ta fito a Brekete Family ta koka da nuna ma duniya cewa hukumar sojojin Najeriya suna nan suna cin amanar mijinta na tsawon shekara 6. Wallahi billahi, a lokacin ko wasu aminina, abokaina da na ce musu, kaga wani lokaci in kai magana a lokacin da abu ke zafi, sai ka ja ma kanka baƙin jini da zagi iri-iri. Amma ina so in gaya muku bisa wannan abu da na ji a Brekete Family na Ahmed Isa, wanda matan wannan Seaman Abbas Haruna ta fito ta bayyana ma duniya cewar an ci zali, an ci amanar mijinta, an walakanta shi, an ɗaure shi na tsawon shekara 6, an mai da shi mahaukaci. Na ce musu ina da ɗan masaniya kaɗan akan wannan lamarin tun ba wannan shekarar ba. Kuma abin da na sani tsakani da Allah, ba wai maganan ina da kusanci da wani soja da ke da suna MS Adamu, wanda MS Adamu babban soja ne na hafsoshin Najeriya, wanda na san lokacin da ya zauna a Taraba ɗin, na san abubuwa da yawa. Amma kar su ga ɗauka don na san sa ne nake neman in ƙaryata matar nan ko kuma in faɗi wani abu. To alhamdulillahi, jiya 2 ga watan 10, 2024, sojojin Najeriya sun maganta, sun fito da ainihin ƙasidar abubuwan da ya faru da wato ex Seaman Abbas, wanda sojojin Najeriya ta kama shi da laifi dumu-dumu har guda uku. Domin na farko, ya ƙi a kama shi a hukunta shi, ya kasance na ƙin umarnin na gaba da shi da kuma makamantan wannan. Wannan abun an yanke mai hukunci ne a ranar 7 ga watan 2 na shekara 2023, wanda sai yanzu ne baiwar Allah nan ta hito take karanta shiri da wasu suka mata na su fito domin 'yan Najeriya su tausaya ma mijinta, domin su yi ƙarya irin wanda suka yi domin samun mafita bayan an kore sa daga hukumomin sojojin Najeriya, wato na naval. Kuma wanda ya fito da wannan kasidan ba wani ba ne sai mai magana da yawun sojojin Najeriya, wato Brigadier General Gusau, wanda ya yi bayanin ƙarar da harshen Turanci, ga ta nan a rubuce, wanda wannan aba shine ya nuna har ga hoton kurinsa wannan bawan Allah a wato ran da aka sallame shi a aikin soja, wanda ni na sani ba ta yi ma al'ummar Najeriya bayani na tsakani da Allah ba. To a taƙaice dai jama'a, ku sani Allah wani zai ba ku ladan tausayawa bisa ga ƙarerai na shiri da ban tausayi da aka yi wa wannan mata, aka shirya mata kasida ta fito wajen Ahmad Isa ta baza kolinta, da Ahmad Isa ɗin ya tsaya ya dinga nuna tausayi da wani abu. Ahmad Isa, kana ƙoƙari, amma ina tsoron roƙonka da irin as an ordinary president kamar inda ake kiranka, in ordinary man ɗin ya kawo ma magana, ina roƙonka ka tsaya kan ka fito da Wannan maganar idon duniya, ka yi naka binciken, wanda na san da ka yi wannan binciken ba za ka bari wannan abin ya faru ba in ba akwai wata manufa a ɓoye ba. Saboda abin da ya ƙara tayar da hankali shine magana da ya zo da cin mutunci da cin fuskan na wani bawan Allah, Aminu J Town, wanda ya ana ji bayanin da kai Ahmad Isa kuka yi da shi a waya da kuma maganan da ya yi da har ya kawo ya tara wannan kuɗi 600,000. Kuma na duk duniya sun ji irin zagi da wala cin mutunci da kuka sa baiwar Allah nan taimama Aminu J Town a bainan duniya akan mutumin banza ne. Kuma ya zo ya sa maganganunta da suka yi bayan wannan abu ya faru, wanda ta nuna cewa eh, lallai wayanta ne, ba ita ta riƙe waya ba. Jama'a, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Malamai, masu kuɗi, masu karatu, masu harkan yaɗa labarai, kun yi ƙoƙarin bayyana da nuna ɓacin ranku akan wannan abin da wannan baiwar Allah ta yi, wanda ƙarya ne. Yau gashi sojojin Najeriya sun fito da kasida da ya kamata na faɗa muku da shi kaɗan a harshen Turanci, a Hausa, domin da harshen Turanci aka fitar da abun. A ku sani da shi Seaman Abbas Haruna an kore shi a sojan Najeriya ne shi tun watan 2 na shekara 2023. Ba mu ji wannan magana ba sai cikin watan 9 na shekara 2024, wajen shekara ɗaya da wasu watanni bayan an sallame shi aikin soja. Ina roƙon 'yan Najeriya da su ci gaba da samun tausaya ma duk wani wanda aka nemi cutarwa, amma a dinga bincike kafin a fito da irin wannan magana a idon duniya. Na gaya ma abokaina, ga wasu abokaina yau ɗin abin ya ɗaure musu kai, ya ba su mamaki. To jama'a, zan posting wannan bidiyon, na posting ne da rubutun da aka yi, kasidan da mahukuntan sojojin Najeriya suka fitar a 2 ga watan 10 na shekara 2024, domin ya zama izina gare mu kar mu dinga saurin yanke hukunci ba tare da mun yi kyakkyawan bincike ba. Allah Ubangiji ya kiyaye. Shi kuma halin da Seaman Abbas yake ciki, in an yi wannan shirin ne domin a tausaya mishi bayan cin zarafin naji ƙasa da ya yi da nuna rashin mutunci, to ina ganin ya zama izina da ya gyara, kuma ita ma ta gyara. Allah Ubangiji ya taimake mu. Duk wani abu na cutar da wani, duk mutumin da ke da imani da tausayi ba zai so shi ba. Duk wanda ya ji wannan maganar lokacin da ya fito, in bai san komai a kai ba, wallahi billahi dole ya tausaya ma Seaman Abbas Haruna, ex Nigerian Naval Officer, wanda har an cire mishi igiyansa kafin a kore sa ma aikin soja, duk bata gaya ma duniya ba. To gashi ya fito. Jama'a, sai a yi sabi na tsakani da Allah ga wanda suke jin Turanci, gashi nan su karanta su gani. Allah Ubangiji ya sa. Kai kuma Ahmad Isa, don Allah ina roƙonka, domin akwai wani aminin ka wanda kusan wane gare ni kuma muna shiri da shi kyakkyawan shiri, Yakubu Lere, yana gaya min halinka na tausayi da taimako. To ka zama mai tantance abin da za ka kawo ma duniya, domin kar su zo su ɓata ma shirinka da kake taimaka ma al'umma, a zo ba a yadda da ma abin da ke faruwa. Allah ya kiyaye. Allah Ubangiji ya taimake mu, ya kare mana zuriyarmu, ya kare mana zuciyarmu, ya hana mu faɗan abin da za mu ci zarafin wani domin samun mafita. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bayan samun labarin korar sojan ruwa Seaman Abbas Haruna daga aikin, rundunar tsaron ƙasar nan ta bayyana dalilan ɗaukar matakin. Rundunar tsaron ta wata kotun soja ta samu Seaman Abbas da wasu laifuka guda uku da suka sa dole aka sallame shi daga aiki. Jaridar Vanguard ta wallafa cewa an kori Seaman Abbas Haruna daga aiki ne saboda rashin biyayya ga na gaba da shi. Har ila yau an samu tsohon sojan da laifin rashin da'a da aka je gaban kotun su. Kakakin rundunar tsaro Janar Tukur Gusau ya ce an nemi sojan ruwan ya bayar da makaminsa, amma ya hana har ya kai ga harbe harsasai 16. A wani taron manema labarai da ta kira a Abuja, hedikwatar tsaro ta ce an sallami Seaman Abbas daga aiki ne bayan kotun soji ta same shi da laifuka uku da ake zarginsa da aikatawa. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar tsaron Najeriya, Brigadier Janar Tukur Gusau, ya shaidawa BBC cewa Seaman Abbas Haruna ya yi wasu abubuwa na rashin da'a. Janar Tukur Gusau ya ce kwamandan bataliya da wannan Soja ke aiki ya kasance yana magana da sojojinsa, to sai shi Seaman Abbas ya fara surutu da kuma wasu abubuwa na rashin da'a. To sakamakon haka sai kwamandan ya ce mishi ya kai kansa wani ɗaki da ake tsare mutane idan suka yi laifi, to sai ya ƙi zuwa. Daga nan ne sai kwamandan ya ce tunda ya ƙi zuwa, to a karɓi bindiga da ke hannunsa. To maimakon ya mika bindigar sai ya fara harbe-harbe har sai da ya fitar da harsashe 16. To Allah ya kiyaye ba a harbi kowa ba. Tukur Gusau ya ce a ɓangaren aikin soja ba a wasa da batun bindiga ko harsashi, domin harsashi ɗaya idan soja ya fitar sai an bibiya an ga me yasa ya fitar da shi. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sojin Najeriya ya ce bisa ga wannan aka tuhume shi, inda aka tura shi kotun soja, kuma ko da aka kai shi ya amsa laifinsa. Kan haka ne kotu ta tuhume shi da aikata laifukan uku. Rundunar tsaron ƙasar nan ta bayyana cewa an yi wa Seaman Abbas Haruna hukuncin kora ne bayan an bi dokoki da ka'idodin shari'ar rundunar. Rundunar ta bayyana cewa da farko sojan ya nuna alamu bashi da lafiya, kuma an duba lafiyarsa a asibiti gabanin yanke masa hukunci. Hukuncin korar da aka yi a watan Fabrairun 2023. Dama dai bayan rundunar tsaron ƙasar nan ta sallami Seaman Abbas daga aiki bayan shafe shekaru 6 a tsare, wacce matarsa Husaina Ilyasu ta ce an yi ba bisa ka'ida ba. Rahotanni sun nuna cewa yanzu dai Seaman Abbas, wadda tuni ya zama farar hula, ya fara samun lafiya bayan an fara duba lafiyarsa a asibiti, kuma matarsa ta nuna godiya. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.